Zamani kashi na huɗu. Wani murmushin mugunta ya yi, ya sa hannunsa ya dalle mata baki da ɗan yatsansa. Hannu ta sa ta riƙe bakinta kanta ankara ya sa ƙafa ya faɗe ta ƙasa. Sai ga ta ta zube kan kafet ɗin da ke falon warwas. Da sauri ya rufa mata baya, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, ya haɗa bakinsu waje ɗaya ya fara tsotsa. Tamkar manyunwacin zakin da ya daɗe bai ga abinci ba. Lokaci ɗaya kuma ya fara yawo da hannunsa a shashin jikinta, wadda ya saukar mata da nauyinsa baki ɗaya. Alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato Zamani kashi na uku, inda muka kwana kenan. Ga mu cikin kashi na huɗu, wadda ya samu rubutowa daga Firdausi Sodangi. Ɗan Hamza na karanto muku shi. Kada ku manta, labarinmu mai taken Zamani labari ne da ya faru da gaske a wannan zamanin namu. Nan fa ido ya rena fata, ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga hannunsa, amma abin ya faskara, sam ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Tana ji tana gani Aliyu ya raba ta da kayan jikinta, tana ji tana gani Aliyu ya raba ta da budurcinta da ƙarfin tsiya. Shiganta ya yi da ƙarfi tun tana kuka har muryanta ya dashe. Bata san tsawon lokacin da ya ɗauka yana gurzan abin nan nata ba. Daga ƙarshe ma da wuya ya yi wuya, sai da ta shiɗe ta suma ta daina motsi. Aliyu dai bai san abin da ke faruwa ba ma, halin da yake ciki, shi kansa baki ɗaya baya tare da mu a wannan duniyar tamu, domin ko wata duniya ta daban ya tafi. Bata san tsawon lokacin da ya ɗauka ba, kamar yadda shi ma bai san lokacin da ya ɗauka a kanta ba, kafin har ya samu nutsuwa, da ya mirgina gefe yana wani irin numfashi da rawar jiki, zuciyarsa na bugawa, wadda shi kansa bai san dalilin haka ba. Wani abu ne ya ji ya tsikari zuciyarsa gami da tausayinta da ya ɗarsu a zuciyarsa, haɗi da wani soyayyarta mai mugun ƙarfi da tsanani ya diro masa lokaci guda. Baki ɗaya ya jawo ta jikinsa ya rungume. A lokacin ne ya lura da halin da take ciki, jikinta na ta rawa. Nan fa ya ɗauko ruwa ya shafa mata. Zuwa wani lokaci mai tsawo kafin ta sake ajiyar zuciya haɗi da buɗe ido. Hawaye ne ke zubowa a idanunta sharshar, tamkar sakare ya buɗe famfo ya kasa rufewa. A hankali, cikin wani irin salo mai cike da tausayi, Aliyu ya kai fuskansa kan nata, ya ciro harshensa ya fara lashe hawayenta. A haka ya yi ta yi sai da ya tabbatar da hawayenta ya tsaya, sannan ya gangaro ya fara sumbatar duk wani gaɓoɓin jikinta. Ya yi nasarar birkita mata tunaninta duk da azaba da raɗaɗin da zafin da gabanta yake mata. Sai da ta fara maida masa da martani saboda ta ji wani irin yanayi. Tsawon lokaci ya ƙara ɗauka ya ƙara ci gaba da jagulata, inda daga ƙarshe dai ya ƙara shiganta. Ya ƙara ɗaukar lokaci duk da zafin da take ji dai kam ta ji wani irin yanayi na daban. Haka haka ya ƙara ba ta haƙuri yana rarrashinta. Abin mamaki, sai ga Aisha tana murmushi tare da faɗin, "Ina son ka Aliyu, ina son ka, ina son ka. I love you, I love you with all my heart. Ina ƙaunar ka da dukkan zuciyata. Kai ne namijin da nake mafarkin samu Aliyu. Ina son namijin da ya iya tarairayan mace. I love you Aliyu na, I love you with all my heart. Without you ba zan iya komai ba. Ina ƙaunar ka da dukkan zuciyata saboda kai ne irin namijin da nake mafarkin samu. Ina son namijin da ya iya kula da mace da tarairaya. Ina son namiji da ya kasance namijin duniya tamkar ka. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai, ka cika jarumi." Nan shi ma ya fara zayyano mata sirrin zuciyarsa. Daga ƙarshe ya ɗauke ta cak ya kai ta banɗaki, suka yi wanka suka fito. Cike da murmushi ya kawo ta har gida. A lokacin kuwa gabanta yanke ya faɗi, ta dubi agogo daga ƙarfe 10 na dare. "Aliyu, na shiga uku, ƙarfe 10 fa yanzu, me zan ce wa uncle ne Aishatu? Yau na ga ta kaina." "Haba Shatu, me ya abin tada hankali haka, sai ka ce wata yarinya ƙarama? Ke fa 'yar jami'a ce, ki share kawai. Kin wuce a tsare ki da tambaya, wannan ai sai ƙananan yara. Mu je in raka ki bakin gate ki shiga." A hankali ta buɗe murfin motar ta fito cikin sanyin zuciya, tana zuciyarta na bugu uku uku, ta cike da tsoron uncle. Tana tsoron ya kai ƙaranta wajen babanta, ta san ta kaɗe ita kam nata ya ƙare. Hannunta ya riƙo ya sada ta da cikin gate ɗin, sannan ya sakar mata wani sumba a baki tare da rungumar ta. Babu kunya bare tsoron Allah, bare tunanin wani ya gansu. A haka daga ƙarshe ya tura bakinsa cikin nata tsawon lokaci kan ya sake ta ya mata bye bye. Yana shiga motarsa ya tada ya barta da tunanin yadda za ta shige gida. Daga ƙarshe dai ta buɗe ta shiga. Da girmamawa mai gadi ya gaida ta, ta amsa sama sama ta ƙara shiga gaba.
Idanuwanta ne suka sauka akan motar Anti Abida wadda ta fita da motar nan kuma gabanta yanke ya faɗi wani irin ras ras. Ita ta ma manta da batun wata mota, shi yasa ma bata tambayi Aliyu ba. A gigice ta fara faɗin, "Na shiga uku ne Aisha, me zan ce wa uncle? Shi ma Aliyu wai ma me ya ce musu ne bayan sun dawo da motar? Oyo ne Aisha, na ga ta kaina yau." Ce wannan takaitacce kenan. A hankali take tafiya tamkar wacce kwai ya fashewa a ciki. Gidan tsit, da alamar masu gidan sun kwanta ko kuma sun kwanta. Wutan falon a kashe yake, ko ina baki kirin. A tsakiyar falo ta tsaya ta cire takalmin kafanta, ta juya da sanda ta soma tafiya. Taku na ɗaya ta na biyu ta tsaya cak tare da juyowa sanadiyar hasken da ya gauraye na ko ina. Idanuwanta ta kwalo tana kallonsa, shi ma ya tsare ta da idanunsa, fuskansa a murtuƙe tamkar bai taɓa dariya ba a duniya. Baki ɗaya ta ruɗe, da gudu ta faɗa ɗakinta tana ƙoƙarin rufewa ko ya turo da ƙarfinsa, baki ɗaya ta zube a ƙasa cikin kyarma, jiki na kyarma. Ya mai da ƙofa ya rufe cikin wani irin taku na nuna fushi, ya sa hannunsa duka biyu ya ɗago ta yana kallon cikin idonta. Da ƙarfi ta rintsa idonta tana rawar jiki, cikin fusata so mu faɗin, "Daga gidan uban wa kike yanzu? Da izinin wa kika tafi? Da izinin uban wa kika tafi yawon gantale? Uban wa kika ba wa motar ya maido mana da ita gida? Uban wa kika bi? Da uban wa kika tafi? Kai uba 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 ya karewa." Cikin rawar murya ta fara bashi haƙuri, "Uncle, wallahi ba wani wuri na je ba, na je ne na tsaya a karatu kuma kuma kuma." Ta kasa ƙarisawa, ganin kallon da yake mata ne ya sake ta ya nufi wajen kayan kallon da ke ɗakin, ya fara ƙoƙarin ciro wayan wutan da ke jone. Tana ganin haka cikin wani sauri da rawar jiki ta nufe shi, ta yi masa wani irin wawan runguma ta baya, ta cire ta baya tare da cire hijabin da ke jikinta, ta rinka goga masa nonuwanta a bayan shi. Ta ke dakata daga abin da yake shirin aikatawa, baki ɗaya ta saukar masa da wani irin kasala a jiki. Ganin hakan da ta masa ne yasa ta fara cire rigar da ke jikinta. Wani irin salo na yaudara ta tsare shi da shi da manyan nonuwanta nan masu bala'in haske, tana wani kashe masa ido, tana kuma karkaɗa duwawunta da ƙirjinta. Nan tuni uncle ɗinta ya rikice, ya suman tsaye tare da sake baki yana kallonta. Bayyanar nonuwanta a waje ne ya sa shi sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Cikin wani irin taku na jan hankali ta iso gaban shi, ta fara tsalle tana masa ta ɓalle masa botunan rigansa. Nan kuwa ta yi jifa da rigar shi, ta haɗa ƙirjinta da nashi, ta fara murzawa waje guda. Hannuwanta kuwa tura su ta yi, ta fara shafo abin nashi. Bakinta ta kai cikin nashi, ta kamo harshen shi ta fara tsotsa, tana juya idanuwanta cikin nasa. Nan da nan ta gigita shi, ta sa shi ya fice a hayyacin shi, sai nishi yake yi sama sama. Baki ɗaya suka zube a tsakiyar ɗaki domin ƙafafuwansu sun kasa ɗaukar su. Hayewa kansa kawai ta yi, ta fara kissing ɗinsa ta ko'ina, tana goga masa ƙirjin nan nata a jikinsa. Sai da ta tabbatar ya ɗauke wuta baki ɗaya ya gama kamuwa sannan ta zame jikinta, ta juya masa baya, ta fara hawaye na iskanci tare da zance ko na yaudara ne oho. A roƙe da rawar jiki ya iso gabanta ya zube yana faɗin, "Baby, menene ya faru kuma?" Shiru ta ta fara ƙoƙarin mai da rigarta jikinta. Da sauri ya riƙe rigarta yana kallon ta tamkar zai yi kuka. "Haba Sholina, haba dan Allah, me zai sa ki yanke min jin daɗi na haka?" Baki ta turo cike da shagwaɓa ta ce, "Haba uncle, ka mai da ni matar kulle a cikin gida, ka matsa wa rayuwata, ka takura ni, kana musguna wa rayuwata. Haba uncle, sai ka ce babu alaƙa tsakaninmu." Ta yi magana tare da fashewa da kuka mai ƙarfi. Baki ɗaya ya rungumo ta, da rawar jiki yake rarrashinta tana basarwa. Daga baya ta sauko ta masa wasu irin runguma na wasanni masu sa kuka. Kuka yake wani irin wi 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 tamkar ƙaramin yaro ko ɗan goye. Da ƙyar da siɗin goshi an ta samu ta taimaka ya releasing, ya rabu da ita, ya kashe mata wuta ya ɗakinsa. Anti Abida tana kwance tamkar gawa, tana ta sharan baccin asara, bata san abin da ke faruwa ba. Da safe baki ɗayansu suka haɗu a dining, kasancewar Asabar ne ba aiki. Anti Abida ta dubi Aisha ta ce, "Sholi, jiya ina kika shiga ne? Kika sa mu cikin tashin hankali har da aiko mana da mota gida, wayar ki bata zuwa ko an kira." Da sauri uncle ya tare ta da faɗin, "Ki bar ja'irar yarinya, wai bata jin daɗi shine saboda iskanci ta aiko da mota gida ta tafi asibiti. Sun riƙe ta har da ƙare ruwa aka mata da alluran bacci. Bayan ta farfaɗo ne ta bada namba likitan ta ya kira ni. Da kaina na je muka dawo kina bacci. Gaskiya Abida, ya kamata ki rage wannan baccin naki, domin na lura ke tashin hankali baya hana ki bacci.
A ce yarinya budurwa kamar wannan ba mu ganta ba, amma ki kwanta ki yi ta bacci saboda Allah. Nan ya ci gaba da yi mata faɗa da nuna mata rashin sa ido da take yi na rashin kula. Ya ci gaba da faɗa na babu gaira babu dalili. To wannan takaitacce kenan a cikin littafin Zamani kashi na huɗu, wadda kuma ya samu rubutawa daga Firdausi Sodangi. Amma kafin mu ci gaba da labarin, yana da kyau mu waiwaya mu san asalin Aisha tukunna, waye su waye iyayenta. Aisha mahaifiyarta ta kasance Bafulatanar jihar Yola ce, kambun uba jihar Adamawa. Mace ce kyakkyawan gaske, kun san dai Fulani a fagen kyau. Mace ce mai tsananin haƙuri da son jama'a, tana da faran-faran, koyaushe tana son mutane, koyaushe ka dube ta da murmushi a fuskanta. Hajiya Amina kenan, mace ce mai matuƙar haƙuri da tsafta da riƙon amana da riƙon addini. Kyawawan halayyar da Hajiya Amina take da shi, shi ya jawo mata farin jini da ɗaukaka a wurin dangin mijinta da 'yan uwa da abokan arziki. Hajiya Amina ta kasance mace ce mai sanyin hali ƙwarai da gaske. Mahaifin Aisha kuma, Alhaji Yusuf Gidado, mutum ne mai matuƙar zafi da ɗacin zuciya na gaske. Baya ɗaukar rainin wayo a rayuwarsa, kana masa yanzu yanzun nan shi kuma zai rama, kana wansa zai wanke ka tas soso da sabulu. Wannan dalili yasa ake mugun shakkarsa a familinsu. Fiskansa kullum a ɗaure take kamar fiskan shanu ba annuri, kallo ɗaya zaka masa ka shiga taitayinka. Shi yasa ma Hajiya wai Aisha bata da damuwa, tana mugun tsoronsa, bata shaƙu da mahaifinta ba. Ya kasance shi ma Bafulatanin Yola ne, yana da rufin asiri daidai gwargwado. Yaran su biyu ne Allah ya ba su, Aisha sai yayanta Yusuf wadda suke kira da Abba. Abba ya kasance matashin saurayi ne, ɗan ƙwalisa mai ji da kansa, fari amma a can baya, wai fari ba can sosai ba, dogo ne mai siffan ƙarfi. Abba yana da kyawu na ban mamaki, sai ka ce ba namiji ba. Ya yi kama da mahaifiyarsa tamkar kwabo da kwabo. Namiji ne wanda ya amsa sunansa namiji, yana da masifar zuciya da faɗa, ga saurin fushi. Abu kaɗan zaka masa ransa ya ɓaci har zuƙa ya soma faɗa. Gashi kuma idan ya soma faɗa bai san bari ba, kuma baya son raini ko kaɗan. Mutum ne mai baƙin hali da bala'in son girma a rayuwa, yana so ka girmama shi. A wani ɓangare kuma miskili ne na gaske, baya shiga harkar abin da babu ruwansa, harkan gabansa kawai yake. Da dama abokanansa suna kiransa da zaki, domin kuwa ransa na ɓaci zaka ga fuskansa ta juye har wani ja yake saboda tsabar bala'i da masifa. Yana da tsafta da ƙyanƙyami, hakan yasa baya buƙatar ƙazanta. A halin yanzu haka yana aiki ne a wani kamfani da ke garin Yola. Aisha Yusuf Gidado cikakken sunanta kenan. Yarinya ce da ba za ta wuce shekara 18 zuwa 19 ba in ta kai, kamar yadda kuka sani. Tana karatu a jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke jihar Katsina. Ba ƙaramin rigima aka yi da iyayenta ba kafin a barta ta tafi lokacin da ta samu admission, domin cewa suka yi ba za su kai 'yarsu karatu nesa su rabu da ita ba, babu dangin umma bare na baba, ta tafi uwa duniya karatun boko ba zai yiwu ba. Nan fa uban ya kafe dole sai 'yar shi ta tafi. Uwar ta ce san ba zai yiwu ba. Tana ji tana gani babu yadda ta iya, yarinyar ta tafi. Nan ya haɗa ta da amininsa wato Uncle Safana, tana zaune a gidansa. Aisha ta kasance wankan tarwaɗa, ma'ana chocolate color, doguwa ce sai dai tsayinta mai kyau ne da tsari, tana da shape mai bala'in kyau da ɗaukar hankali. Hakan gabanta cike yake fam da kayan Fulani. Tana da manya-manyan idanu masu bala'in kyau, ga ta fara fara, wai ga sunan farare ta tas tas, bakinta ɗan ƙarami tamkar ita ta zana shi, hancinta kuwa ba za ma ka iya wani abu ba. Zagayayyen fiska gare ta mai matuƙar kyau, ba ta da tsawon gashi sai dai baƙi ne siɗik mai tsantsi da laushi, jikinta tamkar auduga saboda tsabagen laushi. Haka kuwa Aisha yarinya ce mai bala'in ƙoƙari da ƙwaƙwalwa da hazaƙa. Ƙwaƙwalwarta ba ƙaramin ja yake yi ba tun tana secondary school. Malamanta da ƙawayenta na matuƙar santa da ƙaunarta. Kowa Aisha Yusuf Gidado tana da tsafta, sai dai tana da son wasa da dariya. Matsalar ta bai wuce rashin kunya ba da mugun tsokanan faɗa. Ba ta jin magana, ga ta da shegen taurin kai, ya sai ka yi shekara kana mata magana akan ta daina abu ba za ta daina ba. Wannan shine matsalar da ke haɗa ta da mahaifiyarta a kullum. Babbar matsalar Aisha na biyu shine sha'awa. Tun.
Tana yarinya ta kasance mace mai muguwar tsananin sha'awa. Tun tana sakandare ta zama gogaggiya a wajen tara 'yan aji tana musu lecture akan aure. Haka zalika tana musu lecture akan BF. Tana downloading ta sa su yi ta kallo a cikin aji ko a gida. Aikinta kenan. Tana addu'ar Allah ya haɗa ta da namiji haɗaɗɗe wadda ya kasance haɗaɗɗe wadda zai jiyar da ita irin daɗin da ta ga ana ji a cikin abin da take kallo. A haka ta iso garin Katsina da wannan ƙuduri a ranta. Shigarta Umaru Musa 'Yar'Adua ne idan ta ya ƙara buɗewa. Ba ta da ƙawaye sai maza, abokananta kenan. A haka kuwa ta fara samun masu taɓa mata jiki tana jin daɗi. Abin sai ya bi jikinta, idan ba a taɓa mata jikinta ba ba ta jin daɗi. Gashi nan dai a halin yanzu bayan taɓa jiki an samu wanda ya shige ta ya raba ta da mutuncinta. Shine takaitaccen tarihinta. Sai ku biyo ni cikin labarin domin jin labarin da zai karyar muku da zuciya ya sa ku jin wani irin yanayi. Takaitacce kenan a cikin labarin zamani kashi na huɗu. Bayan wata 3 da soyayyarsu, soyayya babu kama hannun yaro ya shiga tsakanin Aliyu da Aisha. Sun yi shakuwa mai girma, tamkar waɗanda suka shekara 5 a tare, hakan suke ji. Ta zame masa tamkar wata matarsa, wadda a duk lokacin da abin ya raya masa zai kira ta kawai ta zo su biya wa juna buƙata. Yayin da ita ma ya motsa mata, za ta nemo shi duk inda yake, ba wani wasa za su zo su ci gaba da sasiƙar junansu. Jarababbu ne na ƙarshen ƙarshe, ƙarshen zamani. Asabar da Lahadi ne kaɗai yake takura musu saboda ba ta samun daman da za ta fita a wannan ranar bare su sheƙe aya, amma sauran ranakun nan kullum sai ya abin nan nata. Hakan ba ƙaramin takura musu yake ba na Asabar da Lahadin ma. Soyayya suka ci gaba da yi, sai dai hankalinsu kwance. Idan aka ce yau Asabar ne ko Lahadi, to fa ranar wunin su kenan suna manne da waya a juna. Za su yi waya kusan sau 20 a rana. Koyaushe tana manne da waya a kunnenta. Tun abin baya damun Anti Ni'ima har ya soma ba ta haushi Anti Abida kai. Abin kuwa yana neman wuce gona da iri. Magana ɗaya biyu Aliyu, komai Aliyu, komai Aliyu. Ta ɗauki son duniya ta ɗora masa. Idan bata same shi ba za ta iya rasa ranta. Tana ba shi wani muhimmanci ne a rayuwa na ban mamaki. Anti Abida dai nata ido tana kwasar takaici kala-kala duk ranar Asabar da Lahadi. Shi ko uncle baya kula da halin da take ciki. To yau din ma kamar kowace Asabar din ta kasance, da misalin 8:30 na dare ta yi wanka ta yi shigar bacci na doguwar riga, tana manne da wayarta a kunnenta. Hello baby, kina ina? Kina jina? Ina jin ka baby na, me kike yi yanzu? A kwance nake, muryarka kaɗai nake saurare. Na shiga wani yanayi yanzu. Cikin sanyin murya ta ce, ina sanye da doguwar riga ta bacci, ni ma a wani yanayi nake. Mu je. Kin san me nake so ki min yanzu? Girgiza kai ta yi tamkar yana ganin ta. Ina sauraron ka, sai ka faɗi. A hankali kamar mai raɗa ya ce, so nake ki ɗauko mini hoton ki a haka ki turo mini ta WhatsApp yanzu in gani. Da sauri ta zaro ido tamkar yana ganin ta, tace, baby ba zan iya ba, rigar fa ƙarama ce kuma ta yi shara-shara da yawa. Ina tsoron irin wannan hoton saboda gudun tsautsayi kar wani ya gani sunan mutum ya lalace, ko ba haka ba. Bata fuska ya ce, kenan ni ban isa ki mini wannan alfarman ba, ko kuma so kike ki nuna min cewar ban isa na roƙe ki wani abu ki mini ba? Na gode tun da ban da mutuncin da zaki min wannan, sai an jima. Kashe wayar sa ya abinsa. Da sauri ta riƙa bin wayar da kallo tana hello hello, da Allah baby ka tsaya ka je, turo maka zan yi yanzu, ban isa in ce ba zan tura maka ba, wasa nake wallahi, sai an jima. Ya kashe wayarsa. Aha. Tuni ta shiga wani irin yanayi, ya daɗe da kashewa abinsa. Da sauri ta ɗauki hoton jikinta ranka ta kaf ta tura masa. Ya yi kyau kamar ba da daddare ba, duk wata sura ta jikinta a bayyane take. Ba a fi minti 5 da turawa ba ya kira ta, baby kina da kyau sosai, kin haɗu, amma gaskiya na lura ba ƙaunata kike yi ba. Ta ce, haba baby, ni ɗin? Ƙwarai kuwa, in har kina so na kina ƙaunata, ya kamata a ce ba sai lallai ƙarshen sati, wai ba zai yiwu a ce Asabar Lahadi ba za mu haɗu ba. Ina ya kamata a ce koyaushe muna tare, tun da kin san ni naki ne ke tawa ce. Ya kamata a ce zuwa yanzu zuciyarki ta ƙeƙashe a kaina, amma sai ki riƙa abu tamkar baki waye ba. Ko me? Uncle, uncle, komai uncle, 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 uncle nan kan ubanki ne da zaki rinka damuwa da lamarin shi ko ki riƙa tsoron shi haka? Gaskiya yana shiga haƙƙinmu da yawa fa Aisha, bai kamata ba. Duk A ce ƙarshen sati sai dai mu yi ta waya. Wallahi har fargaban zuwan Asabar da Lahadi nake. Ni ban ma taɓa ganin irin wannan soyayya ba, wai a hakan kuma ana son ka kenan. Cikin muryar tausayi tamkar za ta yi kuka, muryar ta na rawa ta ce, "To baby, ka san dai gidan nan uncle baya bari na na yi zance, kuma ba wani fita nake ba in ba ranar makaranta ba." Da sauri ya katse ta da cewa, "To me zai sa ba za ki bani dama na rinka zuwa gidan ba? To me zai hana yanzu sai ki ce in zo in dai har ƙaunata kike?" "To baby, idan uncle kuma ya fito ya gan mu fa, ya zan yi kenan? Ka san fa ya isa. Ni na sani ai dama ba baki damu da ni ba, shi yasa duk abin da na tambaye ki sai kin min musu ko kuma ki ce min uncle. Wai ke yarinya karama ce yanzu, ke fa yar jami'a ce. Na gaji da wannan soyayyar." Kuka ta sa masa tare da faɗin, "To ya kake so na yi ne baby? Ki bani dama na zo, shine magana kawai." "Aisha, ki ce in zo yanzu in har kina son kwanciyar hankali. In kuma kina so in yi fushi da ke, in daina kula ki, in rabu da ke, shi kenan." Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Ya yi shiru yana sauraron amsar da za ta bashi. Da sanyin murya irin na mai kuka ta ce, "Shikenan gwarzo na Aliyu, ka zo, babu damuwa. Amma ka tsaya a waje, ba sai ka shigo gida ba, ka bar gidan ba, kar uncle ya ji ƙarar motan ka ya fito ya kama mu." "Malama, bari ki bar wannan zancen. In ma bai yi ba kawai ba sai mu abin nan ba. Kin sa ina jin haushin uncle nan saboda yadda yake kike yawan ambatansa." "Allah sarki, babu komai, ka yi haƙuri." Ba a fi minti 15 ba ya kira ta ya shaida mata isowarsa. Cikin sanda ta sa a bayarta ta fita waje tana waigen bayanta. Da mutunci suka gaisa da mai gadi, ta ce za ta karɓi saƙo a waje, yanzu za ta shigo. "Babu damuwa, a dawo lafiya," ya ce mata. "Aliyu, me yasa ka zo da wannan motar? Ka ga fa ba ta da tinted. Wannan baka tsoro a zo a gan mu, wani ya zo wucewa?" "Ni fa Aliyu ina tsoron uncle ya ji labari ko kuma ya gan mu. Zai iya kai ƙarata wajen babana, kuma babanmu na da zafin zuciya. Ina mai tabbatar maka da cewa zai iya cire ni a makarantar ya maida ni gida, ƙila ma ya aurar da ni ga wani. Shi yasa nake taka tsantsan da uncle." Wani tsawon da Aliyu ya mata ne tare da cewar, "Na rantse da Allah kika sake kiran sunan uncle ana, zan yi mummunan ɓata miki rai. Me zai sa ki sa ni a gaba da kiran sunan uncle, uncle, uncle? Akan wani dalili? Kin san inda zuciyata take ƙuna da zafi kuwa? Sau nawa zan gaya miki irin kishi da tsanan da nake mishi mai tsanani? Sau nawa zan gaya miki ne?" Kan ya ƙarisa masifarsa ta rungume shi ta toshe masa baki da nata. Tsawon lokaci tana aika masa saƙonni ta hanyar sarrafa shi, sannan daga ƙarshe ta zare bakinta bayan ta tabbatar da ya huce. "Haba baby, me yasa kake fushi kan abin da bai kai ya kawo ba? Ka san yanda fushinka yake tasiri a kaina, ka san inda zuciyata take tafarfasa idan na ga kana cikin ɓacin rai a kaina. Ka daina saurin fushi akan abin da bai kai ya kawo ba, please baby. Saurin fushi ba naka ba ne, ka ji nawa?" Allah huci zuciyar jarumin maza Aliyu Haidar nawa ne kaɗai na. Ƙara rungumar ta yayi ya fara bata wasu saƙonni masu zafi. "To mu koma baya, ina jin ki sosai, na takura ana." Bata ce komai ba illa kawai motar da ta buɗe ta yi baya shi ma tsawon minti 2 kafin ya shiga bayan ya bi ta. A kwance take rigingine, har ma ta cire kayan tana jiran sa ya shigo. Yana zuwa kuwa bai yi wata wata ba, inda ta yin nan kawai ya fara tura abarsa ya fara sarrafa ta san ransa. Daga ƙarshe ya shige ta. Ya fara suburbuɗan gaban nan nata san ransa. Sun kai awa ɗaya a wannan motar suna tambaɗewarsu. Ƙaran wayanta ne ya katse musu jin daɗi. Da sauri ta zame jikinta ta ɗauko waya. Sunan da ta gani akan sikirin ɗin na yawo ne ya gegeta ta soma faɗin, "Aliyu, yayana, yayana ne, yayana ne Abba yake kirana." "To ki ɗauka mana." Bata ɗauka ba, ta maida wayar jikinta ga baki ɗaya wai ta ajiye, sai da ta maida kayanta tukun bayan ya sake kira. "Hello, ya Abba?" Cikin muryar bacci ƙasa ƙasa daga ɗaya ɓangaren ya amsa tamkar baya son magana. "Sorry ƙanwata, na tashe ki a bacci ko? Kin faɗo mini a raina ne yasa na ce bari in kira in ji ko kina cikin halin lafiya da kwanciyar hankali." "La ya Abba, lafiya lau, ni ma tsoro ka bani ma, na yi tunanin wani abu ne ya faru." "Babu komai ƙanwata, kwanta ki bacci, sai da safe za mu yi magana." "To yayana, na gode, sai da safe." Ta kashe waya tana sauke ajiyar zuciya. "Aisha, gobe fa za ni je gida, Abba na na nema na. Ba zan daɗe ba zan dawo, ina ga ba zai fi in yi kwana 3 ba in dawo.
Maraicewa ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Iye, ka san zan yi missing ɗinka, ka riga da ka saba min da jin daɗinka, gabana ya saba da jinka koyaushe, ya kake so na yi kenan?" Rarrashin ta ya rinƙa yi har ta haƙura. Suka rabu suna begen juna. Ta koma cikin gida, mai gadi ya rufe ƙofa, wadda da rufewarsa ne ma na tattara nake cewar duka duka nan zan dakata. Alhamdulillah. Mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na biyar, wadda shi ma tare suke don jin yadda za ta kasance. Zamani kenan.